وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 20 ga watan 7 shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 20 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alhisnu Rasin na Sheikh Abdullahi a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Idan ba mu manta ba, muna cikin muqaddima inda za mu tashi wa indana lamiyatul af'al. Allah ya ce: wa indana lamiyatul af'ali wa sharhuha al-jami'u lil amsali ahammu shay'in fihi lit-tullabi wa qad akhalla ba'd ad-dilabi iz ahmala at-tasrif lil asma'i fi an-nass wal misali wal ima'i kam nazimin ma fihi ma alayhi ma muqtasirin wa za'idin sarfa suma وكلهم بما نواه أوفى، فالله يجزيه الجزاء الأوفى. وقد أثرتهم بذي المهايع منبها لبعض ما في الجامع من غلط والخلف للقاموس، إذ هو في ذا العلم كالقميس، وزائدا عليه فيما حصر من السماء بلون حمرا لكي يرى بدي بدا الزيادة عليه من رام بها استفادة. ولم فجاء كالحصن الرصين الجامع مدينة الصرف وسور الجامع، بحمد ربنا هو المنان بكل خير فله امتنان. ولم أرد إشاعة المفاخر على أديب سيد الأكابر، بل إنه بيان قول الشاعر كم ترك الأول أي للآخر. ولا يطاع عالم في باطل، والحق مقبول ولو من جاهل. وإن ذا العلم بالاستقراء ونقله من كتب الأدباء، معتذرا للناقد البصير بالجهل والأشغال والتقصير، وسائلا لله أن يسهل وينفع الكل به ويقبل. الحمد لله. To malam ya ci gaba da bayanin muqaddima, muqaddimatul kitab. Yace: wa indana lamiyatul af'ali wa sharhuha al-jami'u lil amsali ahammu shay'in fihi lit-tullabi wa qad akhalla ba'da dha'ilabi id ahmala at-tasrif lil asma'i fi an-nass wal misali wal ima'i. Lamiyatul af'al, littafin lamiyatul af'al wanda muka kammala sannan muka sanya wannan. Wa sharhuha, da sharhin lamiyya, al-jami'u lil amsal, shine jami'ul amsal, wanda yake ya tara da misalai, ya tara misalai masu yawa. To waɗannan littafai guda biyu ahammu shay'in, su ne mafi muhimmancin abu fihi ga abin da ya shahi ilmu sarf ko ilmu tasrif inda na gumu cikin wannan gari da yake ba mu da littafan tasrifi da yawa. Lamiyatul af'ali ma'a sharhiha ahammu shay'in, su ne mafi muhimmancin abu duka inda na gumu. Shine labarin mutada. Saboda mi karamcin littafan da muke da su. Na Ibnu Shajari shi wato shine mafi yawa su haka yanzu Fathul Aqfal shine ake kawo matsayin jami'u. Don hakan ga kuma waɗannan su ne mahi muhimmancin abu duka liɗɗullabi ga ɗaliban ilimi. Duk wani ɗalibi na ilimi idan zai karatun ilmu sarf, za ga lamiya zai ya ƙare ya je ya jami'ul amsal. Mafi yawa su ne ake yi. Sai daga bayan ga yanzu aka samu su littafan ga su Shazal Araf, aka samu su Matnul Bina'i da makamantansu da sun hakutsu. Amma dai galibi sai kaga an kai Alfiyatu ibn Malik kama ya tasrifin da a cikin ta, sannan daga baya sai a sa Lamiyatul Af'al. Haka karatun zauri ya gudana farko. Sai dai wa qad haqiqa akhalla da lamiyat da jami'u, to akhalla sun na ƙasar da ba'aba sashen zaɗe labi wannan abin bida hazal maɗalubi ya yi zi ba zita ba ma'abuci wannan zi ta gwadi ba'ada zi ba'ada zaɗe labi ba'aba hazal maɗalubi sun na ƙasar da sashen wannan abin bida. Ilmu sarraf ilimi na wanda yake fa'ida ta Tana da girma cikin ilmuka, saboda shine uwa, kamar yadda aka ambata, ummul ulumi min abiha arhamu. Sannan kuma akwai tasriful asma'i, akwai tasriful af'ali. Tasriful asma'i bai wadatar da kai daga sanin tasriful af'al, haka tasriful af'al bai wadatar da kai daga tasriful asma'i. To sai ga ya kai lamiya daga farkon ta har ƙarshe ko tasniya ba a koya ma ba. In yanzu an ka baka dahikatun aka ce imuna jam'i ne, kila in ka yi ƙoƙari ka ce dahikatu, haka za ka yi mai jam'ul mu'annas salim ɗaya ka iya. In aka baka Fatimatu ka ce Fadimatu, amma za a koyashe ka in ka tayi tasriful asma'i kana cewa dahikatu ka ce dawahiku, Fadimatu fawadimu, Aishatu awaish, bakiyatu bawaki. Haka za a yi a ce ma fawailu za ka yi mai, za a koyar da kai. In an ka baka misali kabirun aka ce kai mai jam'i, baka iya. Amma tasniya kila in ka koya can tun an koya ma ana nasba raf'a da alif, ayi ta nasba da jarra da kana cewa kabira ne, amma ba za ka iya kubara'u ba, sharifun shurafa'u, ba za ka iya wannan ba. Ko an ka baka kafir aka ce kai mai jam'i, sai ka kasa. Kila kafirun ya ka iya jam'ul muzakkar salim, amma ba za ka iya kafaratun ba ko kuffarun. In ka baka qadi aka ce kai mai jam'i, ba za ka iya mai jam'i ba. Alqudatu ko al'asi, al'usatu, arrami, arrumatu. Wanda yake kuma ɗalibi bai wadatuwa daga waɗannan. Idan aka baka kalmar Mustafa aka ce imai jam'i na ma muzakkar as-salim, baka iyawa. Shin alif ne ibdalin ta zaka yi wawu ko kuma ibdalin ta zaka yi ya? Zaka rikici. Wawu zaka mayar da ita in yana halin raf'a mustafauna, in yana halin nasba da jarra ka ce mustafaina, wa innahum indana laminal mustafai. Ka gani in ka ce mustafai ne tasniya kai. Muslimuna ba nunu ne raf'a gare ba, fata gare ba. Haka na aka mai ko wa nuna majmu'in wa ma bihi iltahaq faftaha wa qalla man bi kasrihi nataq wa nunu ma sunniya wal mulhaqi bi aksi zaka sta'amaluhu fantabi. No ga karantawa lokacin da muna har da alqur'ani mun dan yi nahawa sama sama, ni ka mamakin duk me aka ce wa innahum indana la minal mustafaina al akhyar, mustafaina an kawa nunun ga kuma ga ya tasniya i an yi jarra ne ha gani da ya laminal mustafain, ashe ba tasniya ta ba, jam'ul muzakkar salim na maqsuri na Mustafa wa antumul a'launa halin raf'a, kaga wawu an kasa. Inda halin raf'a yake mustafauna za a ciya, amma halin jarra da nasba. Don haka ga an ka baka muntaka aka ce kai mai jam'ul muzakkar salim, in ka ce muntaquna baka iya ba, na muntaqina kai ba na muntaqana ba. Muntaka sai ka ce muntaqauna, halin nasba da jarra muntaqaina, amma almuntaqi muntaquna zaka ce. To almuntaqa da almuntaqi, kaga ashe ɗalibi bai wadatuwa daga waɗannan, bai wadatuwa. Amma kuma lamiya da shi sharhin Jami'ul Amsal ɗin sharhinta babu wanda ko ishara yi da shi. Kaga ashe a halla ba'ada zaddila sun na ƙasar da sashin abin bida. Iz ahmala, saboda sun yarda at-tasrifa jirkitarwa lil asma'i ta sunaye fi nassi ga nassi, da farkon lamiya har ƙarshe ba a koyar da tasriful asma'i ba. Wal misali kuma ba misali wanda ya gwada akwai tasriful asma'i balantana ka ta gaba ka bida. Wal ima'i kai ko ishara ba su yi ma ba. To ashe kaga ba a wadatuwa. Kuma kam nazimin ma fihi ma alaihi ma muqtasirin, kam nazimin zayyawa wanda aka samu irin su bahara da makamantansu, wanda ya waƙe ma fihi ma irin durra, ya waƙe ma fihi ma abin da a cikin lamiya da abin da a cikin jami'u, amma muqtasirin yana wanda yake ya taƙaita alaihi ma akan su. Gashi ya waƙe su amma kuma bai ƙara komi ba, illa aljami'ul amsal. Kaga ya kawo amsal amsal da sai ya koma waƙe ma amsal ɗin a cikin, kaga ya ƙara ma yawa, ya ƙara malamiyar yawa. Wa za'idin sarfa suma, amma nazimin ma fihi ma akwai kuma wanda aka samu ya waƙe abin da a cikin su kuma za'idin su ya ƙara sarfa suma tasriful asma'i, kama a Sheikhu Dahir cikin Ad-Durrul Lawami, kaga yayi tasriful asma'i, sai dai kuma tare da haka mutane ba su bashi kula ba sosai. Kaka kama ba a cewa ya babu dai. To shi na ya ce wa kulluhum dukkanin su dai da shi mai lamiya dan malikina, kaga baba na gare su ko kaka, kaga ba don bai san tasriful asma'i ba. Don ka tayi can cikin alfiya zaka ga ba'ali ne za a koyar da kai tasriful asma'i din, amma lamiya kaga ba a kawo ba. To wa kulluhum dukkanin su dai Da mai lamiya da mai Jami'ul Amsal, da wanda ya ɗauki lamiya da Jami'ul Amsal ɗin ya waƙe bai ƙara komi ba, da wanda ya waƙe ya ƙara tasriful asma'i, to aufa kowane ya cika na habi ma na wahu da abin da ya nuha. Kowane su abin da ya nufa kenan kuma shi na yayi. Naka fallahu Allah ya jazihi, saka ma kowane daga cikin su aljaza a sakamako al'aufa mahi cika. Wa qad asartuhum, Sheikh Abdullah ya ce to na bi sawun su bi zilmaha'i, ai fi zilmaha'i, cikin waɗannan hanyoyi. Alhali na munabbihan, ina mai faɗakarwa li ba'd ga sashen mafil jami' abin da a cikin Jami'ul Amsal min ghalatin na kurakurai. Akwai abubuwan da shi Ibnu Shajari ya kawo cikin Jami'ul Amsal, amma kuma abin nan tashifi na ba daidai yake ba, kamar irin su kharfaja, ya ce bi kha'in ujima ihmaluhu fi jami'in lahanun nama. Ya ce duk inda aka same shi harfaja harfaja aishahu aka kawo cikin Jami'ul Amsal. Ya ce kuma ainihi kharfajana ya yalwata. Ya ce don hakan ga bai ga wata nusa ba face ta yi ihmalin digon nan. Ya ce to ya gwada kenan tun farko mai jami'u bai samu ɗigo ba. To wannan kuri na kenan. To duk irin waɗannan tambihat zai cikin Alhisnu Rasin. To shi na ya ce min ghaladin na kurakurai wal khulfi da sabawa ta lil qamusi ga mai qamus. Idan aka samu cewa mai jami'u ya saba mai qamus, to zan gaya muku ya saba mai qamus aka bi cikin wannan fanni, saboda ya yi istiqra'i, ya tara mawad waɗanda ba wanda ya tara sai yanzu daga su Lisanul Arab da makamantansu zaka iya samu. Yace izhuwa, saboda shi alƙamus fi zal ilmi, cikin wannan ilimi na abin da ya shahi luga, to kalƙin misi kamar yuƙa yake, ko kalgin misi yadda kasan babban kogi na babban gulbi wanda yake ya noce komi ya haɗe, mai nocewa kenan, gulbi babba, ko kalƙin misi kamar yuƙa, abin da yake ya yanki ya zarata, in ya ce ga yadda ake yi to haka za a yi. To kuma idan ka dibi muqaddima, ga in ka dibi muqaddima Alqamusul Muhit, zaka diba kamar duk gaba ɗai ita Sheikh Abdullahi ya ɗauka. Sannan irin wanga tambihi da Sheikh Abdullahi shi ma haka yawa ma'ajim waɗanda suka rigaye shi, sai iktisari ya tara Alqamusul Muhit. Kuma yayi tambihi shi ma da wurare duk inda wani abu yake matsala shi ma zai sa cewa kaza da wani ya kawo ba daidai na ba. Wa za'idan, kuma ina mai ƙari, munabbihan kuma wa za'idan alaihi, zan yi ƙari akan shi Jami'ul Amsal fi ma hasara ga abin da ya takaita minas sama'i na abin da yake an jiyo shi wa amma kuma bai kawo shi ba, sai ya kawo mawad waɗanda ya jiyo ya ce kaza kaza, kawai ba a samu fa'ula wanda ya tarayya ba kila sai ƙwara biyu ko ƙwara uku. To an samu kuma wasu guda biyu huɗu cikin wasu littattafai, sai Sheikh Abdullahi ya kawo su ya ƙara mai. Haka zai kawo mai duk inda ya takaita wani abu to zai kawo mai na ƙari ya ƙara mai. Kuma duk abin da zan yi zan kawo shi na bi launin da launi hamira wanda yake ja. Duk wanda adda bugu ba irin wannan ba za a ga ƙare-ƙaren tun farko da ja, amma nan ga za mu yi tambihi zuwa ga inda ƙare-ƙaren suke. To abin da yasa zai sa ja, ya ce likai yara badi ba da ziyada alaihi man rama bi hastifada, lidomin man rama wanda yake ya nufi ya nemi istifadatan neman fa'ida biha da ƙari-ƙarin da babu cikin jami'u, to yara shiga azziyada ta ƙarin nan badi ba da tun farkon al'amari, tun farkon Alhisnu Rasin, to za ka fara ganin ja, za ka fara ganin ja. To abin da yasa ja domin ka gano in ka saba da waton aljami', to za ka ga abin da babu cikin jami'u, inda aka yi kuri za ka gane. To shine manfa likai yara badi ba da ziyada, badi ba da awwalu kulli shay, ay likai yara awwala al'amri yaga az-ziyadata. Faja'a sai ku wanga littafi fa bi sababi zalika, saboda kasancewar akwai tambihi akwai ƙari, to sai ya zai ke kalhisni, ya zai ke kalhisni yadda kasan birni, amma an rasi ne wanda a tsarare, birni na mai tsaro. Sannan aljami'i wanda yake ya tara madinata birnin asarfi tasrifi, kuma wasura ya zama katangin ne na aljami'i jami'u, asur katangin ne, saboda abin da yasa aka bambanta aka yi fataha suratun katanga, suratun sura, to sai suka bambanta don a bambanta jam'u suratin min suwaril Qur'an, sai a ce suwar, ban ko sai a ce suru, ayi a daurewa wannan.
Katangin ne. Don hakan ga idan ka diba ya haɗe jami'u, don hakan ga ya zama katan yawa jami'u katanga, duk abin da a cikin jami'u akwai ciki. Don hakan ga shi a birni kuma ya katange ko ina ya sa ya kulga jami'u, babu abin da a cikin jami'u wanda babu ciki, kuma akwai ƙari abin da babu cikin jami'u. To ya zai ke da irin wannan siffa, amma ho bihamdi rabbina, ta hanyar gode ma Ubangijinmu, la in shakartum la azidannakum. Fa bi sababil hamdi jaa hadha alkitabu kal hisni rasini. Huwa almannanu, wanda yake ubangijin nan namu shine mai yawan baiwa. Wa al fath min al mannani yaftahu li ma'ani al qur'ani, kamar yadda ya amfani da shi can. Sannan imtinanun, kware lisahin baiwa, falahu, mallakin Allah na shi kadai, bi kulli khairin, cikin kowane alkhairi. Allah madaukin sarki yana wa talikai gori ga abin da ya musu na ni'ima. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdain, shine imtinanun, kware kwaɗe ya tabbata lahu ga Ubangiji, yana faɗa ma domin ka tuna ni'imar da ya ma don ka kaɗaita shi. Walam urid, ash-shaykh Abdullah yace ban nuhi isha'ata watsa al-mafakhir al-fahrukka ba ala adibin, bisa ga wani masanin adab, sayyidi, shugaban al-akabiri, manya manyan malamai waɗanda yake kakanninmu na ga ilimi sun amfana da shi balantana mu. Yace ba alfahari nake nufi ba akan shi sahibul lamiya ko kuma sahibu aljami'. To shi nan yana magana akan mai jami'u, ba dan Maliki ka magana ba. Bal innahu, sani kawai don gyare-gyaren da zai yi zai wa mai jami'u na ba mai lamiya ba. Innahu, wannan gyaran da zan yi da tambihin da zan yi yana daidai da bayanu ƙauli sha'irin, zancin mawaƙi da ya ce kam tarakal awwalu ailil akhiri, kam zai yawa al'awwalu na farko magabata, taraka suka bar wani abu, ailil akhiri, watun domin wanda zai iya zuwa daga baya. Can ya yi amfani da irin wannan cikin Fara'idul Jalila, Alfara'idul Jalila, ya ce kam tarakal qadimu lil hadisi, kam zai yawa alqadimu magabata, taraka wai tsoho ya bar wani abu, lil hadisi don sabo. Haka nan na. Bal innahu bayanu qawli sha'iri kam taraka al-awwalu ay lil akhiri wala yuda'u alim. Abu dalili na biyu da yasa ni tambihi, ba a biyayya ga alimin masani walau balaga ma balaga, ko da ya kai duk inda ya kai, fi batilin, ba za a bi shi cikin ɓanna ba. Sai dai a yi tambihi bisa ga ladabi, sai in ta bayyana ɓannar da gangan yayi. To kaga abu na mai wuya malami yayi ɓanna da gangan, sai dai darjewa. Kam aqilin aqilin a ayat mazahibuhu. To shi ma alimin alimin za ka gane shi ma wani lokaci azzindiq, ana samun wannan. To don haka ba a biyayya ga malami cikin abin da yake ɓannana. Kenan abin gada mai jami'u ya kawo kurakurai na ka dole sai an yi tambihi. Wal haqqu, kuma gaskiya, maqbulun, ana karɓar ta, walau min jahilin, koda akan jahili na, koda daga jahili ta hito, walau min kafirin, koda kafiri ya faɗi abin da a gaskiya. Wannan sifa da malaman ga suka samu ita muka rasa yau. Ga gaskiya kana gani ga hili, amma kila malamin da gaske ga ta fito gare shi kila ba bisa ga hanyar da kake yake ba, shikenan sai ta zan abin korewa. Amma kaga su ba haka suke ba. Duk yadda suke son malami suke biyayya gare shi, suna gudda abin da a kure in ya bayyana kure na, sai su karɓi daidai ne. Kuma wannan kurin nashi ba wai bari ne za su kama roƙon mai gafarar Allah. Haka suke yi, suna da rayuwa. Allah ka cishe mu. Wa inna zal ilma, dalili kuma na uku, wannan ilimi na abin da ya shafi sarfu, bilistiqra'i, ana sano shi na ta hanyar bibiya, saboda abin da ya shafi yare na ba wanda ya isa kuma iddi'a'in cewa ya kewaye ga yare in ba annabi ba. Duk kalmar da za a zo ka ce ka santa ga yadda take, a baka iyawa. To tunda ilimi na na bibiya, ka zo inda ka tsaya nan hone fara, kaga dole na kenan a gano wani abu wanda kai ba gani ba. Wa naqalihi, kuma wannan ilimi ana cirato shi na min kutubi, daga cikin littafin al'udaba masana adab. Don hakan ga sai yanzu ka yi ta bibiya sai ka samu wasu mawadi su waɗanda Sheikh Abdullahi bai gani ba, saboda idan ka diba Lisanul Arab ya alqamus yawa. Don hakan ga zaka ga wasu mawad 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 waɗanda kalimatina. Don haka ilimi na na bibiya. In ka diba mata Amirul Hisn dan mai doka, za ga cewa yayi ta kawo Mallam Abdullahi abubuwan da addini ya sa bai sa ba. In ka diba ta Amirul Hisn za ka ga wannan. Illa dai ƙasar gata ta Hausa ta asubancin hillani na Ni tun da kila an taɓa littafin Mallam Abdullahi sun kaki raya littafin na a bashi kula sosai. Ina sauran. To kwataran ko bai dai izgili ba kuna kin abin ga. Illa ni. Izgili ba tun da dai gyara na yi ko. Eh, tun da abin ga na abin ga ko. Ya yi mai gyare-gyare in kaddi ba. Eh, akram Allah, suna nan ana ta rubutu, suna nan akwai mayan mallamai suna nan, yana nan sun ɓoye cikin gidaje. Suna amfana da shi duk shuruhu ɗin da suka yi na abin da ya shafi Talkhisul Hisni da shi Alhisnu Rasin ɗin rubuce rubucen su duk mahiya ta Amiru suka ɗauko. Suna diba shi, yana nan rubutu ne abai da saboda ba a bibiyar littafan gida. Sai dai kowa tashi ce nashi zai, wanda yake ita illa da ta kashe ilimin mu nan. Su kuma mutanen gabas da sauran ƙasashe sai Allah ya sa ilimin su albarka. Saboda hidimar da sun kawa littafan magabata ta fi wadda sun kawa nasu. Mu ko yanzu da ka ɗauki littafin Mallam Abdullahi ko na Shehu Usmanu ka gyara wasu Allah ka gyara mi ka sun ka ƙirƙiri naka. Wanda yake waɗanda za su hidimta ma naka suna nan tahi. Ka hidimta mana wasu Allah ya sa ma naka albarka kai. To shi mun karasa, amma yau sai ka samu littafi nusha kamar kalasa ta Alfiyatu ibn Malik ta su'uqud ta mi duk littafi mai wahala sai ha gashi zakkyau lahiya lau. Amma yanzu irin Alhisnu Rasinu babu nusha guda wadda za ka samu wadda za a ce ga ta bata da kuri, babu ta. In ka ɗauki Albaharul Muhit za ka isko wani shahi ma wataran wasu baitukan ma babu su. To kaga za ka ga littafai ga sun duk sun tozarta ba a kula, sai dai mu yi ta namu rubuce rubuce wanda yake babu wata fa'ida ciki ne. Fa'ida da za ka samu cikin gyara littafin nan kafin a karanci littafin kaso guda, kila an wancan da ka gyara an karanta sai dubu, ba lada haka bida ba ka same ta da sauran. Kuma wajen ta haƙiƙin nan ma za ka ga cewa abin gama da haka sun kawo mutane bayani ma ga ya can ashe an yi, kuma da ma huska da ta haita ka zama wadiha, kaga an huta. Allah ka cishe mu. Wa inna zal ilma bil istiqra'i wa naqlihi min kutubil udaba'i hala kauni mu'taziran, alhali na ina mai neman uzuri lin naqidi ga mai bincike albasiri amma wa mai lura. Don wa kan min aibin qawlan sahihan fa afatuhu min alfahmi saqimi, zai wanda zai ciya ga kure amma kuma alhali shi bisa kuren. A'a, annaqidil basir, to ina kawo mai uzuri bil jahali, akwai jahilci, wannan tawadu'un minhu saboda bai da jahilci ga wannan fanni. Wala ashgali akwai shugulgula, to su akwai saboda kaga yaƙi yaƙi can ma harajin yamuju fil biladi wa fitnatul ju'i ma al jaradi law lam tinanu Allah ma zairata ji misli walakin ni ilayhi altaji. Can in ka diba akwai ashgal wata kasiri, kuma akwai kasawa da gajartawa bai da ita cikin wannan fanni. Wasa'ilan ina mai roƙo lillahi ga Allah, ai sa'ilan lillahi ina roƙon Allah an yi sahila shi sauƙaƙe ga wanga littahi, wayan fa shi amfanar da alkulla kowa bihi da wannan littahi, waya qabala kuma shi karɓe shi. To alhamdulillah. Amin amin amin.